Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Har kullum ni ne Yakubu Muhammad Harun. A yau darasinmu za mu mai da hankali ne a jimla mare fi'ili. A darasin da ya gabata mun yi magana kan jimla mai fi'ili daga cikin ire-iren sauƙaƙan jimloli. Idan aka ce jimla mare fi'ili, kishiya ce ga jimla mai fi'ili. A inda muka ce jimla mai fi'ili jimla ce da ke ɗauke da kalmar aikatau a ciki. Muka kawo misali kamar a ce mota ta taka akuya. Kalmar taka aikatau ne, akuya kuma suna ne. Hakan ya samu aka samu jimla mai fi'ili, wato jimlar da ke ɗauke da aiki a ciki. Idan aka ce jimla mare fi'ili, jimla ce wadda ba ta ɗauke da kalmar aikatau a ciki. Dukkan kalmomin da ke cikin wannan jimla kan kasance ne daga suna sai wakilin suna sai kuma wasu abubuwa makamantan haka. Kenan kalmar aikatau ne kawai ba a samu a cikin irin waɗannan jimloli ko a cikin wannan jimla mare fi'ili. Da haka idan aka ce fi'ili a nan ana nufin kalmar aiki. Kenan jimla mare fi'ili na nufin jimlar da ba ta ɗauke da kalmar aiki a ciki ko kuma a ce kalmar aikatau a ciki. Da Ingilishi ana kiransa non-verbal sentence. Misalan ire-iren waɗannan jimloli sun haɗa kamar haka. Garin su Malam da nisa. A nan gari, su Malam da nisa duka babu kalmar aikatau a ciki. Akuyar Malam tana da juna biyu. A nan babu kalmar aikatau a cikin wannan jimlar. Akuya tana da juna biyu. A zahirance babu kalmar aikatau a ciki. Garin su Talatu da nisa. Motar Ibrahim fara ce. Idan aka duba da kyau za a ga da mota da Ibrahim da kuma fara duka babu kalmar aikatau a cikinsu. Shehu maƙwabcin su Talatu yana da ƙatotuwar gona. Idan aka yi dubi da kyau, duka waɗannan misalai da muka gabatar misalai ne na jimloli marasa fi'ili, wato jimlar da babu kalmar aikatau a ciki. A nan zan dakata cikin wannan shiri, mu haɗa darasi na gaba. Da fatan za a ci gaba da liking, za a ci gaba da subscribing, za a yi viewing. Na gode, Allah ya sada mu da alheri.